Albishirinku masu sauraro, a yau dai muna ɗauke ne da sabon littafinmu mai suna Matar Sarki, wanda ni Amira 'yar gata nake karantowa, wallafar Hadiza Bara'u Gidan Iko. Labarin ya fara da ku biyo mu masu saurare domin jin wannan littafin wani al'ajabi ya zo mana da shi da kuma wani irin koyarwa ya zo mana da shi. Matar Sarki littafi na ɗaya. Gyara kimtsi, hattarar ku dai fadawa, hattara dai, hattara dai. Haka fadawan suke ta faɗa yayin da suka buɗe manyan rigunansu suna karewa sarki da ya fito yana shirin zama akan kujerarsa ta sarauta. Wadda aka ƙera kuma aka yi mata ado da ɗanyen lu'u-lu'u da zinari. Sun kai tsayin minti 5 ba su janye rigunansu ba. A zuwan kar a ga zaman sarki, wani abu sai sarauta. Bayan sun tabbatar da ya gama zama, sai suka soma sauke rigunansu suna kirari ga mai martaba ɗaya bayan ɗaya. Suka soma zubewa suna yin gaisuwa, tun daga kan waziri har zuwa fadawansa. Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai, Allah ya cika wa sarki burin shi na alkhairi. Hattara dai, sarkin fada, a gyara kalamai. An yi siɓil da baka tun kafin rawani ya ja ƙasa. Da sauri sarkin fada ya yi tuba da neman afuwa. Ai sarki burin shi duk na alkhairi ne. Abin da ni nake so in ce shine Allah ya kawo wa sarki magaji. Amin sarkin fada, ka yi addu'a, sarki na godiya. Mu ma fadawa muna godiya, saboda muna son abin da sarki ke so. Godiya dai sarkin fada, cewar sarki. Sarki Abdulrahman ɗan Sarki Suleiman ya gaji sarautarsa ne bayan mutuwar Sarki Suleiman, wanda a yanzu shekara 27 kenan. Adalin sarki ne mai mulkin jama'arsa bisa gaskiya da tsoron Allah. Shekarunsa 50 daidai, ya hau kan gadon sarautar ne yana da shekara 23. Kenan dai yana kan ƙuruciyarsa sosai. Yau da gobe bata sa ya ƙware a kan sarautarsa ba. An dai san sarautarsa da ƙasaita. Ka san sarauta da jin ƙai, wani lokacin ma har da izza. A ɓangare guda kuma Sarki Abdulrahman ba shi da matsalar komai sai ta rashin magaji, wato ɗa, bai taɓa haihuwa ba. Tun lokacin da aka aura mishi Maimuna, wadda aka yi wankan sarautar shi tare da bikin aurenta. Wanda hakan ya sa wasu da yawa suke ganin ita ce ba ta haihuwar. Don haka aka yi ta kawo wa sarki shawarar ƙara aure, ko Allah ya sa a dace. Akwai fahimtar juna sosai tsakanin shi da Maimuna, wanda yanzu take amsa sunan Kilishi. Mace ce mai matuƙar haƙuri da miƙa lamari ga Allah, don haka ta ƙarfafe shi akan ya yi aure ko za a dace. Sai dai sarki bai yi niyyar ƙara auren ba, duk da an san gidan sarauta da ajiye mata sama da ɗaya. Tsayin shekaru 10 kafin sarki ya yarda ya ƙara aure, inda ya auro Gimbiya Falmata. ‘Yar wani sarki ce mai suna Sarki Ismaila, yayin da uwar gida Maimuna Kilishi ta kasance ‘yar hakimi ce. Sanin haka da Falmata ta yi ya sa ta shigo gidan a gadarance, domin ita a ganin ta sarautar gidansu ta zarta ta inda ta zo. Sai take wa komai da kowa kallon hadarin tsaki, inda kuma ta shigo da burin haihuwar magajin sarki. Idan aka ce hankalin uwar gida Kilishi ya tashi, to an so ɓata yawun baki. Sai dai da yake mace ce mai dogaro ga Allah, sai ta yadda komai zai zo daga gare shi, ba kuma ta yaudari kanta ba akan zama ita kaɗai. A'a, sai dai tana hango makomarta idan har Falmata ta haihu magajin sarki.
Zama ne ake yi irin na son zamowa mowa daga ɓangaren Falmata da son maida Kilishi bora. Sai dai shi mai wuƙa da nama bai nuna darajar matarshi a banza ba, bai kuma ba da fuskar a yi mata hakan ba, domin shi da Kilishi alƙawari ne, bata kuma nuna mashi son kanta ba, ta goya mashi baya akan auren. Wace mace ce ke iya irin jarumtar da ta yi? Ai ba duk kai ba. Wannan ya sa Falmata ta takawa a sannu, amma duk da haka ita Kilishin ita ce biye da Falmata. Ita kuma Falmata tana ganin ai ba sai an faɗa ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina sarautar hakimi da ta sarki? Ai dole ne ma Kilishi ta bi ta, tunda ta zarta ta a matsayi. Ita ɗin 'yar sarki ce guda, akasin ita da ke 'yar hakimi. Haka aka miƙe da wani irin zama har tsayin shekara 5, amma Falmata ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, inda fa kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Lamarin ya zo da abin ban tausayi ga Sarki Abdulrahman, domin ko an koma zaton shi ne baya haihuwa. Sai ya zama duk wani salo da Falmata ta ɗauka sai ta dire shi, ta bi sahun yayarta Kilishi. Suka zamo kai ɗaya, babu wani sauran hura hanci da ɗaukar kai, sai aka koma jiran sarautar Allah. Sai dai ɓangaren sarki abin ya yi matuƙar damun shi, domin ya yi imani shi ne matsala ba Maimuna da Kilishi ba, kamar yadda aka yi zato da farko, tunda mutane ne ba su farga ba har aka fahimci yana cikin damuwa matuƙa gaya. Inda kuma a gefe ɗaya Waziri ya zayyana ya ji daɗin farin ciki, domin ko idan har sarki ya kwanta dama, wato mutuwa, zai tabbata a kan gadon sarauta, ya zamo shi ne sarki. Tun daga wannan rana sai Waziri ya zayyana ya lashe takobin sai ya zamo sarki ko ta wacce hanya, tunda dai sarki ba shi da mai gadonsa, ba kuma ranar da magaji zai zo. Don haka sai ya fara jefa kanshi a sahun sarakuna, don ya yarda ya amince shi ma sarki ne, lokacin kawai yake jira. Sai dai an ce wai mai nema ya raina na zaune, haka kuma mai nema baya gajiya. Sai Sarki Abdulrahman ya yanke shawarar ƙaro aure ko Allah ya sa a dace da samun magaji. Haka kuwa aka yi, ya auro Alawiya wadda ta zamo 'yar talakawa ce tilis, inda ita ma ta shigo gidan sarautar da tata izzar da salo wanda ya zarta na Falmata. Ko da yake ai masu iya zance sun ce ɗan talaka da yanga, ɗan wake kafi ubanka. Wanda a yau kwananta 5 gidan sarautar, sai mu bi su Alawiya da kishiyoyinta har ma da sarkin kanshi mu gani ko za a dace. Alawiyar ta sunkuto magajin sarki, wataƙila ma har da ƙannen shi. Ku biyo ni, ni 'yar gidan iko, domin ku ji inda labarin zai kaya. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Masu sauraro, a nan ne za mu dakata. Sai wani shirin idan Allah ya kai mu, domin jin ci gaban shirin Matar Sarki, Matar Sarki, wanda ni Amira 'yar gata nake karantowa. Wallafar Hadiza Bara'u Gidan Iko a cikin tasharmu mai farin jini.